Mun yi tafiya a ƙasa ta kusan kwana 3 har zuwa Rijana.
A kafa?
A kafa, mu kwana mu tashi, mu kwana mu tashi. So wannan abun yana cikin abin da ba zan iya taɓa manta da shi ba a cikin rayuwata. Ba bana fata ko makina ne shiga hannun mutanen nan. Deficit da ya zan kira shi da Hausa?
Deficiency, wani nakasu.
Wani gibi da ban sani ba, daban da experience akan shi da kan Ubangiji. Lallai rayuwa da mutuwa tana wurin Allah. Mutum 63 suka zo, kowa da AK-47 suka tafi da ni.
63?
Mutum 63. Dan suka tashi cin abinci sukan yanka karamar dabba, akwai lokacin da har shanu suka yanka.
A cikin dajin?
Muna hanya ma. So da sun sato shanaye, sun sato raguna da tumakai. To da garin da muka zo sukan yi waya a kawo musu manja, man gyaɗa, taliya, sai su yanka dabba a ci abinci a nan. To babban darasin da na koya hannunsu shine da arziki da mutuwa da rayuwa, dan adam ya ƙara yadda duk yana wurin Allah. Daga ran da suka kama ni wurin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare har ran da suka sake ni, ni dai ban san ranar da suka ce ba za su kashe ni ba. Har sai da na yadda kawai ma in mutun ya fi min alkhairi da azabar da nake ciki. To amma da yake rayuwar ba ta so bace, ta Allah ce, Allah bai kaddara zan mutu a hannunsu ba. Abu na farko, mutanen arewa su tashi da sarakuna, shawara zan ba da, da sarakunan mu da 'yan siyasan mu da 'yan kasuwan mu da matasa, su tashi su fitar da abin da ake kira Development Agenda of Northern Nigeria, kamar yadda 'yan kudanci suka yi. A ciki a nemi expert, kwararru, menene dalilin da yasa ake kidnapping, me yasa mutanen arewa suke banditry? Yana da kyau, Malam, akwai jaridar Daily Trust ta Hausa da suka yi bincike a wata 12, suka ce a arewa an kashe 'yan arewa mutum 613,000. In ka karanta jaridar na, hankalinka zai tashi.
Wai Tsaya, dan adam?
Dan adam.
A nan Najeriya?
A nan arewacin Najeriya an kashe mutum 613,000, kuma National Bureau of Statistics suka bada kididdigan nan, wanda ni cewa ne ma sun fi haka a wata 12, saboda a lokacin kullum sai an kashe mutane a arewa, kullum. Ni a gabana an kashe mutane. Ran da suka kama ni muna tafiya da daddaren, akwai wanda ya zo zo gudu, a gabana suka harbe shi. Washe gari suka ce ma wani, wannan talaka ne, ba za a samu ko sisi ba, suka ce juya ya tafi. Ya juya ya tafi ko suka harbe shi. Muna wurin akwai wanda aka ce iyayen shi su kawo kuɗi, bai kawo ba, su kawo bayan da aka ce ƴaƴan shi uku ne aka kama. Kuɗaɗen da aka ce kawo, sai kawo 2 over 3. Sai suka ce to za a saki biyun, ɗayan bari a yi mai bidiyo a kashe shi. Da sanduna suka dinga dukan shi har sai da ya mutu. Suka ce in ku ɗauke shi ku je ku zubar da shi. To ɗan adam ɗin da ake kashewa arewacin Najeriya, wallahi Allah ne kaɗai sani, kuma kididdiga kawai za ta iya faɗar rahoton da yanzu. Wa'annan misali, ai wa'anda suka sa an kashe mutum 600,000 da wani abu, ai ba su sa su ba, ba su ma san an kashe su ba, saboda a daji ne, ba wanda ya sani. Abin da nake so in ce a taƙaice, Malam Ibrahim, shine wannan harkar insecurity akwai abubuwa da yawa da ke sa da ya haddasa su a arewa. A naɗa kwamiti mai ƙarfi, a sa malamai na boko da na addini, musulmai da kiristoci, a yi bincike menene dalilin da ya sa a arewa ta lalace. Mu mun karanta tarihi, Turawa sun ba mu yanci, sun fita sun koma ƙasashen su, sun rubuta yadda suka samu Najeriya. Duk rubuce-rubucen da suka yi, ba abin da zai baka sha'awa irin yadda suka ba da tarihin arewacin Najeriya. Sun ce mace fa ba namiji ba, daga Sakkwata sun zo sun samu arewa, za a dora ma mace, a sa mata gwalagwalai a ƙwarya, a dora mata a ƙasa, a ce ta tafi Maiduguri. Idan za ta yi sati 6 tana tafiya. Suka ce, Bature ba ya ce duk garin da ta je za a zaunar da ita, a bata abinci na kwana 3, ba wanda zai ce me akan ki, a bata tallafi, a ƙara mata guzuri. Duk garin da ta je a haka, cikin aminci, cikin amana, cikin tausayi, cikin taimako, har sai ta yi sati 6 tana tafiya a ƙasa ta kai Maiduguri da gwalagwalai, ba wanda zai ce ke sauko, me a gwalagwalai, me akan ki. Haka Turawa suka zo suka same mu.
Wannan Turawa suke
Turawa suke rubutawa, suka wannan rubuce-rubucen yanda suka samu arewacin Najeriya. Da suka zo suka same mu, sun same mu da mulki, sun same mu da tsarin siyasa, sun same mu da kasuwanci, sun same mu da addini, sun same mu da al'ada, sun same mu da amana da gaskiya da taimakekeniya. To malai ba me yasa arewa ta lalace? To akwai dalilai. Bari in ga maka wani dalili ɗaya. Akwai jaridan da na karanta suka kawo maganan cin hanci. Lokacin da suka kama ni, muna tattaunawa da su. A cikin tattaunawa da muke da su, shi mataimakin shugaban gang, shi kidnapping yana da Suna da shugabanci.
Suna da shugabanci.
Kuma abin da zai baka sha'awa, wallahi within da shugabanci suna adalci. Kuɗin farko da aka kai nawa, tun kan a kawo kuɗin, ogan yi demanding a kawo miliyan 500, ya dawo ya rage, ce a ba da miliyan 200. Yan uwana suka insisting za su ba da kaza. So wannan abin da suka ba da, sai ce mataimakin su kawo, amma ba mu sake ka ba. Na ce to me yasa zaka anshi kuɗin? Ya ce so da ba shi nake so ba, amma in suka kawo suka ga ban sake ka ba, za su ƙara, ai suna son ka kuma kana da mutane. Na farko suna da information, duk abin da gwamnati da kai kafin su kama ka. Ya ce min satin su 6 suna neman bayani a kaina da movement ɗina da inda nake zuwa da komi, tunda ina yawan zuwa gona. So suna da bayanan sirri a ciki. Sai suka ce min gwamnati ta jihar Kaduna duk wata akwai kuɗi da take cirewa. Suka gaya min amount ɗin, suka ce amma suna tara su tunda camp ɗin daban-daban ne a dajin, ana kiransu ana ba su abin da bai kai kashi 10% na abin da gwamnati take cirewa.
Kuma an cire da sunan za a ba su ne.
16 ga wata aka kama ni, 19 ga wata muka je camp ɗinsu. July, ƙarshen July da ya mutu na 2024, a wannan watan a gabana aka zo aka ɗauki ogan, aka tafi da shi, aka dawo da shi da yamma, aka kawo shinkafa, taliya, wake, Indomie da kuɗi a kwali. Ya ce a tashe ni a dafa min abincin gwamnati in ci. Ai na san kana magana a rediyo, in ka je ka faɗa. Ya ce ga sun ba mu kuɗi, sun ba mu kayan abinci, mu daina tara hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya ce mun gaji. Ya ce mun bara in gaya maka, a minti 30 mukan haɗu mu je mu tara hanyar. Ya ce a minti 30 muna tara nan ɓangaren mota 100, can ɓangaren mota 100. Ya ce akalla mu shigo daji da mutum 500. Abin da suke samu ya ninka abin da gwamnati take ba su so 10.
Idan misali suka kama mutane, za a iya ba su miliyan 800 a ɗan wannan lokacin da suka tara hanya. To gwamnati bai wuce ta ba su misali miliyan 100 ko miliyan 200 a wata su raba. Suka ce sun gaji.
Za ka samu a cikin dajina suke.
Na'am.
Wai ya suke samun abincin da suke ci a daji? Ya suke samu su communicating? Kuɗin nan an tashi biyan su na fansa, ko dai a kai musu cash ne ko a sa musu a banki.
Na'am.
Amma har yau har gobe wayannan mutane sun gagara. Me kake ganin kowace gwamnati, shugaban kasa Muhammadu Buhari dan arewa ne, ana tunanin yayi shekara 8 shine kawai ya kawo ƙarshen abin, ya kasa karewa. Shin Bola Ahmed Tinubu ne da ya fito daga kudu kuke tsammanin zai mana wannan gyaran?
Mutanen nan ba a yi musu transfer.
Ba su yarda da
Ba su yarda da transfer, kuma ba su ansan dala. Na tambayi cikin wayanda suka kama, na ce, "Me yasa ba ku ansan dala? Ai dala ya fi sauƙi. Kun ce a kawo muku miliyan 200, ai ɗauko su wahala ne." Sai ce, "To ai ba mu in ka kawo dala za a yi mu gane mai kyau ce ko mara kyau, kuma ya za a yi mu kai a canza? Ai ba mu da wannan, ka kawo mana naira." So cash ake kai musu. Suna da irin injin ɗin nan ɗan ƙarami wanda za su sa su irga, kuma suna da wannan injin ɗin wanda yake da blue light, in akwai fake zai nuna musu wannan fake ne. Mutanen are very intelligent. Suna da ƙwaƙwalwa, kuma suna da masu musu Tunani.
tunani.
A mashinan da suka ce a kawo, da aka kawo mashinan, a ɓangare na mashina shida aka kai musu, irin Boko Haram ɗin nan.
Da suka ɗauki ku a mashinan ne suka shiga da ku dajin nan ne?
Eh. A ƙasa.
Na ji ka ce kayi
A ƙasa suka ɗauki, suka samu, a ƙasa muka yi.
Tafiyan kwana 3 nan?
Eh, a ƙasa muka yi, kuma ba takalma. Da na ji ciwo ne ma aka ba takalmi.
Maza ne ku zalla a wajen?
Eh, dukkan mu maza ne. Kam a akwai mata.
Su ma an yi garkuwa da
Eh, akwai wanda ma muna nan aka kawo ta mata, ita waya aka yi daga wani ƙauye, aka ce ta zo, idan suka zo su je gidan wani, tana nan a ɗakin wani. To suna zuwa ɗakin kawai suka je suka ɗauko ta.
Wato akwai informers da ke ba su.
Dama su duk bayanan sun informers ne. Kana maganan abinci da tambayan da kai, ba abin da ba sa ci. Duk abin da muke ci a gari suna ci. Suna da masu kai musu abinci, Hausawa ne. Suna da masu kai musu fetur, Hausawa ne. So wani industry ne.
Da network.
Eh, duk abin da suke buƙata na ci, na sha, da ƙwaya da giya, komi, kankara in block. Kullum akwai masu kai musu abubuwa da safe, akwai masu kai musu da rana, akwai masu kai musu da yamma, akwai masu kai musu da daddare. So a lokacin buhun wake, ban mantawa, ya kai lokacin da aka mana buhun wake ya kai kusan 200,000. Su duk buhu ɗaya in ka kai 500,000 suke siya. Buhun shinkafa suna ninka maka times 3 suke. Akwai abin da kusan su 10, kamar litan mai. Lokacin da aka kama litan mai bai kai haka ba, kusan sun ninka ta su biyar. Idan tana naira 10 ne, in ka kai musu naira 50 za su yi delete. So kowa na
kwaɗayin Saboda
kwaɗayin ya mu'amala da su. Eh, domin in suka baka miliyan 1, to zaka iya sayan musu kayan 300,000, 400, 700, 600 naka ne. Saboda irin kuɗin da suke demanding din sun kama mutane. Kuma abin da zai ba komai ake faɗi a media ba, amma bari in ga maka wani abu da ya so samun rai. Wallahi ana kai musu mata daga cikin gari, da 'yan mata, da zaurawa, da matan aure. Su suke gaya mu, saboda na interview da su. Idan aka zo da su ta kan inda ake tsare da mu, za a bi ta baya da su, akwai inda suke sharholiyar su, kuma su za su zo su gaya maka an kawo musu yau ma 'yan mata ne, a zaura aka kawo musu, a cikin wanda aka kawo ma har da matan aure. Suna da matan da suke magana da su, suna da mazan da suke magana da su. Duk abin da kake so ka ci ko ka sha na fasadin su, ba abin da ba sa yi, saboda irin kuɗin da suke samu. So in za a kashe wannan abu, in dai da gaske gwamnati tana so ta kawo ƙarshen shi, za ta iya.
Amma Kai, kafin Malam Ismaila.
Na'am.
Wani mutanen an san inda suke?
An san Ana zuwa.
ana zuwa? Ka ce an fita da shugaban su an bashi kayan abinci da su.
Kwarai kuwa, gwamnati ta san komai. Akwai abubuwa guda biyu, Malam Ibrahim, da su ne ni a fahimta ta suke sa arewa ake wannan harkar kidnapping da bandit din, saboda irin information da suke samu da kuma irin bayani ni da na yi da su, dan na kai level da su, na kai wani yanayi da su, nakan zauna awa 2, awa 3, 4 muna hira da su, dan in dare ba su bacci. Ni kuma kafata a lokacin na samu injury, in dare yayi zugi ban iya bacci. To muna tattauna da su wani lokaci har asuba.
Amma raunin ba a sanadin
Na a muna hanya ne na taka wani abu, sai kafan ta jini, ta ci, ta ci, har sai da kafan ta fara wari ma. Su kansa suka ce min in muka koma gida in baka yi hankali ba za a yanke kafa. Allah ya taimake ni, ba diabetes ba, Allah dai ka san.
Amma ba likita ba wani?
A'a, kawai daga baya ne da aka kawo kuɗin mu na farko, mun yi kwana 10 aka kawo kuɗin mu na farko, to shine suka fara siyan pain reliever. Sai a bani pain reliever, sai na samu sauƙi. To abinda nake so in ce ma a taƙaice, Malam Ibrahim, abubuwa biyu ne shi yasa na ce da arewa za su naɗa kwamiti mai ƙarfi a bincika me dalilin da mutanen nan suke abin da suke, kuma wace hanyoyi za a bi a kawo ƙarshen wannan abu. Idan mutanen arewa su tashi sun kawo ƙarshen kidnapping da banditry ba, to ba za mu taɓa ci gaba ba, kuma abin zai ta ci ne. Kaga na farko akwai zalunci da ake musu, a raina Bafulatani. Yanda na tattauna da su, zaka ji sun ce ai tun kakanninmu da iyayenmu da mu kanmu masu anguwanni, yan sanda, yan sa kai, kuma da gaske ne. Abu bai abu ba, inda ya involving Bafulatani sai an cuce shi. Sannan cutar da gwamnati kanta take ma al'umma, an neglecting irin waɗannan mutanen. Yanzu bari in baka misali. Ai hira da mataimakin wanda ya kama ni yake ce mun padding fa, kalmar padding, bandit a daji ya san padding.
Budget padding.
Budget padding. Muna hira da shi yace ka duba waɗannan azzaluman yan majalisun, waɗanda su yan siyasan nan. Da na dawo a 2025, da na duba budget na 2025, jaridar Daily Trust ta ce a National Assembly sun yi inserting ayyuka project 11,125, wanda kuɗaɗen su wato more than 6 trillion, about 6.93 trillion, trillion 6 da miliyan 930.
Wannan a shekara ɗaya.
A shekara ɗaya an inserting wannan, ko ba yi za a yi ba. A ciki jaridun, akwai jaridu biya da suka kawo rahoton. Za ka iya zuwa ka duba jaridar Daily Sun wanda aka buga ta, I think, 10 June 2025. Duplication kawai da suka ce a 2025 Ya kai kusan, ina a street light, a bayanin da suka ce street light guda ɗaya, ɗan majalisa sun sa street light guda 1477, kowane street light ɗaya akan naira miliyan 266. Bandit a daji ya sani.
Kowane guda ɗaya.
Street light guda ɗaya akan naira miliyan 266, duk jaridun ƙasar nan sun ɗauka. Wani na daji zai gaya maka ai shi ma zai kama wani ne saboda waɗannan barayin su zo su ba da kuɗin da suke sacewa a ƙasa. So harkar banditry da kidnapping a arewacin Najeriya sun wuce inda mutane duk suke tunani, Malam Ibrahim. Abin na da ban tsoro. Dole ina ba da shawara sarakuna da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da matasa maza da mata su haɗu a samu kwamiti mai ƙarfi a ciki, a fitar da development agenda of Northern Nigeria. A wannan ajandar da za ta samu ci gaba, to ai addressing issue na kidnapping da banditry da Boko Haram da duk waɗannan social vices din, domin ba su taɓa bari arewa ta ci gaba.
Malam Ismail, Kai maganan development agenda of Northern Nigeria.
Na'am.
Da ba mu da development commissions, amma yanzu muna da Northwest Development Commission, muna da Northeast Development Commission. Kuma hukumomi ne da gwamnati da an saka su ne saboda su kalli ci gaban wa'annan specific yankunan. Su wannan kuma a ƙara fitar da wani agenda, ba wani duplication bane? Su ba su iya su magance wannan ba?
Malam Ibrahim, commission daban, commission da ake yi daban, gwamnati ce ta yi. Niger Delta an musu nasu, North East an musu nasu, North West an musu nasu. Amma abin da ni nake cewa, mutanen arewa su tashi su yi development agenda da za a ba kansila a ɗan anguwa, a ward, da za a ba chairman a local government, da za a ba governor a state, da za a ba minista da yake wakiltar mu, da za a ba sanata da ɗan majalisar tarayya da suke wakiltar mu. Wannan wani blueprint ne da za a yi drafting a ba su su shugabanni, ga yanda muke so ku yi abin da zai kawo mana ci gaba da sauransu. Bari in baka misali. Akwai development agenda of Western Nigeria. Duk wanda yake saurare na da zai shiga duk wani abin da ake searching, ko da Meta AI da kake amfani da shi a waya, ka sa development agenda of Western Nigeria, ka sha mamaki. Zaka ga suna da agenda akan tattalin arziki, suna kiranta economic integration and industrialization. Suna da agenda akan infrastructure, suna da agenda akan transport, suna da agenda akan power, suna da agenda akan digital, suna da agenda akan agriculture and food security, suna da agenda akan education and human capital, suna da agenda akan security and governance. Akwai state level, akwai a federal level, akwai a local level. Idan ka shiga ko Meta AI ne ka sa development agenda of Western Nigeria, za ka yi mamaki. Shi kanshi Bola Ahmed Tinubu, Malam Ibrahim, yana amfani da agenda su, suna kiranta DAWN, DAWN, Development Agenda of Western Nigeria. So irin ta muke so mutanen arewa su. Wancan commission din federal government ta yi, doka aka yi a National Assembly. A'a, wannan mu ne muke so mu yi dan kishin al'umma ne, mu yan arewa, kamar yadda su yan kudu suka yi Yarbawa. Wannan ajanda su ita suka ba shugaban kasa. Ko kai waye, idan za ka yi siyasa a yankin Yarbawa, sai an baka wannan ajandar, ka je ka karanta ta, ga ajandar mu akan ilimi. In kai sanata ne, ka ɗauki wani gudunmawa za ka bada akan education and human capital, wani gudunmawa za ka bada akan security and governance a matsayin ka na sanata ko reps ko chairman na local government, wani gudunmawa za ka bada akan health, akan transport, akan power, akan digital, economic integration and industrialization, wani gudunmawa za ka bada matsayin ka na gwamna ko shugaban kasa. Is part of the agenda. Kaga Tinubu na ta yi abin da a shekara ɗaya ya kwashe abubuwa da na CBN ya mai da su can, ya kwashe duk harkan blue economy. Har ta kwanan nan ya bada kuɗaɗe a fara haƙo arziki a yankin Yarbawa, in suna da mai, in ma me suke da shi, ya ware biliyoyin kuɗi. Duk is part of the agenda. A Amotekun da suka yi is part of the agenda. Kuma federal government dole ta ƙyale su. Sun sa ba su da challenges na tsaro irin arewa, amma ka duba da suka haɗa kai daga gwamnoni, sun sai drones, Sun sai drones, sun sai wa'annan mutanen nasu AK-47, sun sai motoci.
Outfit.
Irin security din da suka ɗauka ma kansu, arewa ya kamata su wannan abu, amma ba mu da agenda on that. Mu ne muke da highest level of poverty a Nigeria in ka ɗauke mu by region. Arewan gaba ɗaya, da North West da North East har da North Central, mu ke da highest level of poverty, muke da highest level of illiteracy. Arewa zalla, North West, suna da mutane da ba su zuwa makaranta sun fi mutum miliyan 10. Sai ka haɗa population na developed countries. Yanzu a Europe akwai ƙasar da gaba ɗayanta 350,000 ne, akwai ƙasar da mutum miliyan 1.5 ne, akwai ƙasar da miliyan 3 ne. Sai ka haɗa ƙasashe biyar, shida, ba su kai North West yawa ba. Kai Kano ma kaɗai ba su kai Kano, Katsina, Kaduna ba. So wani ba abin da nake cewa a taƙaice shine yawan yaran da ba su zuwa makaranta daga ran da ka haifi yaro zuwa shekara 6, duk duniya babu yanki, ba ƙasa da take da irin waɗannan da ba su da zuwa makaranta irin Northwest. Muke da highest. Sannan wanda suka je makaranta daga shekara 5 zuwa shekara 11, na karanta wani NGO report, suka ce 72% na yaran ba su iya karatu da rubutu ba. Ma'ana sun je primary fa.
Amma dai su ne ba su
at the age of 5 simple arithmetic ba su iya ba, simple arithmetic ba su iya ba. Sannan simple sentence, su maka constructing sentence, ba su iya ba. Ina irin abin da ake ONE1 TWO2, ka gane irin wannan, to ba za su iya karantawa su rubuta maka ba. To kaga mutum ya gama primary bai iya ABCD zuwa Z ba ne akai.